Masu kallon mu da sauraron mu, ku daure ku danna mana like akan wannan bidiyo. Idan wannan ne zuwan ku channel na farko, to ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Hotunan da Maryam Yahaya ta saka ta wallafa a cikin shafukanta na sada zumunta sun janyo cece-kuce ga mabiya bayanta da kuma al'umma da suke bin ta a shafukanta na Instagram da YouTube da kuma sauran tashoshi na sada zumunta, wanda suka dinga gewaye shatin nononta suke nuni da cewar shi wai Maryam Yahaya ba ta saka brazier idan za ta saka kayanta. Wannan abin ya jawo cece-kuce wanda wasu matan suka yi mata maganganu akan cewar ya kamata ta gyara, wasu kuma suka dinga nuni da cewa ai dan bata murmure ba ne daga cutar da ta taso shi ya saka take yin wannan hotuna ba tare da brazier ba. Baya ga wannan, wata kuma sabuwa ta ɓarke tsakanin Sodili da Teemah Makamashi. Idan ba ku manta ba, dama dai tsakanin Sodili da Teemah Makamashi ba a wata jituwa, duk da dai suna zaman ƙawaye. Wanda kwanan nan ne ita kanta Teemah Makamashi ta ɗauki wani bidiyo na Sodili wanda ta yi shi tsoho ne, ta kuma saka a kan shafinta na Instagram, wanda wannan saka bidiyo da ta yi a kan shafinta na Instagram bai yi wa Sodili daɗi ba, wanda a lokacin ne ta fito take mata magana da cewa ya kamata ta cire, idan kuma har ba ta cire ba, to duk abin da take so za su iya yi. Dan bidiyon ya ɗan yi magana ne a kan Sadiya Haruna, wanda a yanzu haka take gidan fursuna saboda irin abubuwan da take yi da kuma ƙazafi da ta yi wa Isa A. Isa. Wannan ne ya sa Sodili take cewa kar ta manta Sadiya Haruna ƙawarta ce, don haka tana gargaɗar Teemah Makamashi a kan ta yi ƙoƙari ta cire wannan bidiyo ta ɗora a kan shafinta na Instagram.